أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel tamu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da darasin da muke yi a cikin littafinmu na Duniyar Sola, wato darasin da muke koyar da yadda mutum zai haɗa sola a gida ko a makaranta ko a ofis, insha Allah, inda ba wani haɗi mai girma bane sosai, to zai samu muhimman ilimin da zai dinga tafiyatar da wayannan abubuwan, insha Allah. Muna cikin littafin mai suna Duniyar Sola, wanda kuma galibi a littafin nan mun yi wa yara ƙanana ne na Islamiyya. Don haka, kamar yadda nake faɗa, ko da kaga cewa abin ya yi kaɗan sosai ko ba faɗaɗa shi ba, to an yi wa yara ne, ana so a ɗan faɗakar da yaran Islamiyya abin da ya shafi wannan ilimi na sola. To jiyan ba manta ba, mun yi karatu, mun yi mukaddiman sola, ma'ana inda muka faɗi asalin sola da yadda aka kirkire sa. Sannan kuma muka zo muka yi a wani ɓangare na allon sola ɗin da bambance-bambancensa, ma'ana a cikin rukunin sola. To yau za ku ga muna rukuni na biyu kenan a wannan saffa ta 10. Za ku ga batir ko kuma batiri albitariya. Wannan shine dai batir, kowa dai ya san batir kam, amma sai ku ga batir ɗin babba ne a nan wajen, zai iya zama 24 volt, zai iya zama 12 volt, amma dai batir ɗin sola wannan shine ake amfani da shi a sola. Batir ne ba mai ruwa ba, kuma wanda asali yana da nauyi sosai. Batir ɗin sola dai sananne ne. To sai muka ce batir, me definition ɗin batir? Sai muka ce batir shine wani curarren sinadari a cikin akwatin roba wanda yake tara wutan da yake sauka daga jikin allon sola, sai ya tara a cikin don ya yi amfani da ita ko da shi bayan faduwar rana ko kuma lokacin da rana ta bata fita ba. Sai muka ce wato abu na biyu daga cikin rukunan haɗa sola kuma shine batir. Shi kuma batirin sola daban yake da wasu batira kamar batirin mota ko waninsa. Don haka ya kamata mu faɗi irin batir ɗin da ake amfani da shi a wutan sola. Kafin haka dole mu san menene amfanin batir a cikin sola. To shi dai batir amfaninsa kawai shine ya ajiye maka wutan da allon sola ya tattaro daga hasken rana zuwa lokacin da babu rana domin ka yi amfani da shi. Wannan kaɗai shine amfanin batir a jikin sola, domin za ka iya amfani da sola ko da babu batir in dai a da rana ne. Sai dai da zarar rana ta faɗi, shikenan wutanka ya ƙare ko ya ɗauke kenan. To wato batir, kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin rukunin sola. In za ka haɗa sola kana buƙatar su batir, su inverter, su charge controller. To amma shin batir ɗin nan dole ne? Batir ba dole ba ne. Za ka iya amfani da sola ko babu batir, domin batir shine ma asali abin da yake cin kuɗi a cikin kayan sola. Za ka iya amfani da batir. Za ku ga cewa ba batir kai, kamar irin masu borehole, kaga ba batir, direct kawai za a sa sola din, an samu voltage din da yake so da current din, kawai sai fito da ruwa. Kamar misali wanda zai amfani da irin wani abin shi na DC direct, kamar kana da wani fanka na DC da kake so ka sha iska direct, kowane irin abu dai na DC direct, to za ka yi amfani da ba batir, domin shi batir aikinsa kawai dama shi sola yana aiki da rana ne. Da rana ana samun wuta. To in dare yayi babu ba rana, to a ina za ka samu wuta? Sai aka yi hikima, za ka kawo batir sai ka jona a jikinsa, sai ya ta wutan da yake samu da rana din sai ya tattara ya ajiye a cikin batir, ma'ana ya cajin batir din kawai shine aikinsa. Kamar yadda kake wa waya yanzu, waya ba daman ka zo ka sa a cikin wutan NEPA kawai ka zauna an kira ka ka daga, an yi a'a, ba zai yi ba. Kana buƙatan ka yawo, kamar handset da ake kiransa da suna mobile, yana buƙatan ka dinga yawo da shi aljihunka. To lokacin da baka gida ko kana wani waje, aina zai samu wuta? Sai bature ya batir ya sa a jikinsa, ta yadda in ka je gida ka sa wutan ya caji ya tara, in ka fara yawo ka fita wani waje ka yi amfani da shi. To haka ma sola, wutan da yake jikin allon sola in ya soko sai ya shiga jikin batir, sai ya tattara ya riƙe. Lokacin dare ya yi ba rana, sai wutan batir ɗin ka dinga amfani da shi kafin gari ya waye.
Ko kuma lokacin damuna ko lokacin sanyi, lokacin da ba hasken rana, sai ka yi amfani da wutan batir. Kawai shine amfanin batir. To gwargwadon ƙarfin batir naka, gwargwadon yadda zai riƙe maka wuta kuma ya daɗe. To sai dai batir ɗin ba kowane batir ne ake amfani da shi ba, domin muna da batira iri da yawa. Yanzu za mu faɗi kaɗan daga cikin batir, domin kar ka ɗauka wai kowane irin batir ne ake amfani da shi a sola. Ba haka ba ne, domin wanda bai sani ba kawai shi batir yake buƙata. A nan sai muka ce ire-iren batira. Muna da batira nau'uka a wanda muke amfani da su a sola kamar haka. Ma'ana dai a wutan sola, in haka ce batir haka, misali bari mu shiga browser, za mu iya browsing ɗin mu ce batira. Misali mu zo types of batir kuma batteries. To muna da batira da yawa a duniya, ma na ire-iren batir. Bari mu yi browsing mu gani. Bari mu shiga wajen mu kalli hotonsu direct. To kun gani, misali batir, muna da batira da yawa a duniya. Kun ga irin batir 9 volt ɗin nan da ire-irensu. Kun ga ƙananan batira, kun ga irin batir ɗin da ake sawa waya ne, wani iri ne, ga sunan dai. Batira, an aka ce batir yana da kala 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 daban. Kun ga wannan mai cell, lithium na cell. Sannan to a taƙaice dai ana da batira da yawa. Misali yanzu bari mu ce, bari mu zo nan mu yi browsing ɗin batiran solar. Solar. To yanzu bari mu yi abin nan ɗin a batiran solar. Yanzu ku duba wayannan batiran da su ake amfani a sola. Za ku ga irin wayannan dokin batiran ko irin wayannan ana amfani da su ne a kamar a inda ake da mast na irin MTN ko Zain wajen sabis nasu. Batira ne za ka ga bai wuce 2 volt ba ko kuma 3 volt ko 4, amma current ɗin shi ya kai a 600, 1000, 2000 da sauransu. Kun ga wannan shi kadai 2 volt. Kun ga batir ne babba, baka yi saka daga ba, amma 2 volt. Amma ku duba current nashi, amp ɗin kenan, 1000 amp hour. Kun ga shi kadai ɗin nan ƙaramin nan ko waya ba zai iya kunna maka ba saboda 2 volt ne. Amma ta wajen current kuma fa zai ɗauki kayan gidanka gaba ɗaya. Kuma abin mamaki, wayan nan yawanci haka ne. To in ka ce za ka haɗa wannan ka yi amfani da shi ko a mota, sai ka haɗa irin wannan guda nawa kenan? Guda shida za su zama 12 volt, sannan su tayar ma mota. To amma ta wajen daɗewa fa, ko motan ka baya cajin batir, 1000 amp ɗin nan lokacin da zai kare fa, to ba za a iya yi ma abin nan nashi ba, in ba dai su AC ko wani abu za ka kunna ka ɓata shi a take ba kam. To wayannan su ne dai batira na sola wanda muke amfani da shi, inda kuna gani dai ga sunan kala kala kala, nau'i nau'i daban-daban. Su ake so a yi amfani a sola, ba wai kowane irin batir ba. To kar mu ɓata lokaci, bari mu shiga littafin mu. Sai muka ce muna da batiran da muke amfani da shi, number 1 lead acid battery, muna da number 2 lithium ion batteries, za ku ga ana takaita shi a ce li ion battery. Sannan kuma muna da li 4 battery. Wayannan guda ukun su ne yawanci muka fi amfani da shi a sola. Sai muka ce sannan kuma kowane daga cikin baturan nan guda uku suna da iri daban-daban. Sannan mu za mu ɗauki wanda ya shafe mu, shine lead acid battery, saboda shi yana da rabe-rabe kamar haka. Bari mu gani. Akwai wet cell wanda yana da ruwa a ciki kenan. Akwai kuma AGM ko dry cell wanda zaka ga ba a zuba man ruwa. Akwai kuma gel, yana da ruwa a ciki amma ruwan nashi mai kauri ne haka, ba za ka gane cewa akwai ruwa ba.
Sai muka ce to wannan na ƙarshen, wato gel, ya fi kowanne ƙarfi da daɗewa da kuma riƙe wuta da sauransu, amma kuma ya fi ɗaukan, ya fi su tsada, ma'ana ya fi kowanne tsada ko ya fi dukkansu tsada. Sannan kuma ana iya amfani da batir na biyu, wato lithium ion, sai dai shi yana da haɗari sosai domin yana fashewa in dai mai cell ne, in wuta ya yi masa yawa, ta yadda zai haddasa gobara. Allah ya kiyaye, amin. Ma'ana lithium ion yana haddasa gobara in dai baka san yadda ake amfani da shi ba. Sai muka ce bayan waɗannan batura guda biyun, duk batir ɗin da za ka yi amfani da shi a sola sai dai kawai ka ɓata kuɗinka, domin ba zai iya maka aiki mai yawa ba. Wani batirin ma ba zai wuce wata ko sati ɗaya ba zai mutu, sai ka yi asaran kuɗinka. Amma batir ɗin gel ko lithium ion sai ya yi shekara 5 kana amfani da shi, kana amfani da su, ba su mutu ba. Sai muka ce sannan kuma shi batir yana da girma daban-daban, wato ƙarfin ɗaukan abu, wato voltage kenan, da kuma ƙarfin daɗewa ko kuwa ƙarfin daɗewa, ma'ana current, gwargwadon daɗewan batir da ƙarfinsa gwargwadon kuɗinsa. Ma'ana voltage akwai 12 batir volt, akwai 36, akwai 48, akwai haka da yake tafiya. Ta wajen current kuma, current ɗin akwai, za ka ga tun daga 7, kai akwai ma ƙasa da 7, irin ƙananan batir sai dinga tafiya. Za ka ga 10 amp, 20, 40, 100, 200, kamar yadda muka nuna yanzu har 1000 amp. Sai muka ce 12 ko 24 a gida. Sai muka ce gwargwadon kudinsa, amma a yawancin lokaci an fi yin amfani da batir mai ƙarfin voltage 12 ko 24 a gida, sannan kuma ƙarfin daɗewa kuma 100 ko 200, ma na amp ɗin kenan. Amma dai ba dole ba ne hakan, za ka iya sayan sama da haka ko ƙasa da haka, gwargwadon kuɗinka da bukatanka. Ga kuma wasu daga cikin hotunan batiran sola don kusanto da nesa kamar haka, ma'ana wasu daga cikin hotuna. Kun ga yanzu bari mu yi dan zooming. Yanzu za ku ga wayannan duka batira ne na sola. Ku duba nan wajen, babba, na tsakiya, ƙarami, sannan wanda bai kai sa ba, sannan wannan, sannan wannan, sannan wannan. Nan ma ku duba AGM batir ne na sola. Nan ma gashi, ga sunan dai iri daban-daban. Wannan duka suna da amfani a sola, ana amfani da su. In kuka zo nan za ku ga kuma ga lithium. Lithium ne amma ba irin mai cell mai fashewa ba. Ga kuma lithium mai cell. Kun ga irin wannan, za ku ga cewa cell ne a ciki. Bari mu nuna irin cell ɗin da suke ciki. Wannan batir ɗin za ku ga shine wanda ake cewa blue batir, cell ne a ciki a haɗe. Idan ka ce me cell, za ku ga wannan abin shine ake kira cell na batir. Gashi nan za ku ga yana da nau'uka daban-daban. Bari mu duba inda aka rubuta wannan nashi, ko kuma mu ce in mai karatu ya lura zai ga 2000 am. Me yake nufi? Ko kuma 5000 kai. Yawa, kun gani, 5000 milliamp, 3.7 volt, 18650 size ɗin kenan wannan cell. To su ne suke cikin wannan, cikin blue batir. To wannan yana da hatsari gaskiya. Wannan yana daga cikin rukunan a mutu, wannan batir ɗin, in dai baka san yadda ake amfani da shi ba. A gaba za mu bayyana insha Allah. A cikinsa akwai, in bature kangoyen nan zaka ga in ka fasa zaka ga wannan cell ɗin kamar guda 50 a ciki, ko 60 ko 100 ko 20, gwargwadon a current ɗin shi. To bayan an jera su in series, wani kuma a sake yin parallel, sannan sai a zo a ƙarshe wajen wayan nan akwai board da ake sa, ana kiransa BMS, Battery Management System ko kuma Board Management System. To wannan ɗin menene aikinsa? Lokacin da ake cajin batir ɗin, in batir ɗin ya yi full, shine zai kashe ta yadda wuta ba zai shiga ba har ya haddasa gobara. Lokacin da kake amfani da batir ɗin, in ya zo ya yi low, sai ya katse saboda kar wutan gaba ɗaya ya fita, domin shi lithium in ka bari ya yi ƙasa da yanzu kamar wannan 12 volt ne, kana amfani da shi yana sauka ya zama 11, ya sauka ya zama 10. In ka bari ya zo kamar 8, Baka yanke ba, ya zo ƙasa da 8, to batir ɗin nan condemn, sai dai ka faffasa ka cire cell ɗin, dan ba zai ƙara ɗaukan caji ba. To wannan board ɗin na nan BMS yake control ɗin wannan abin. Yadda Bature yasa, ba zai bari yayi ƙasa da 8 volt ba, kuma ba zai bari yayi sama da 14 volt ko kuma 15 volt ba. To a nan shikenan, sai ya shekara 10, 20 kana amfani da shi. Amma an babu wannan board na nan ɗin, rana ɗaya zaka kashe wannan batir ɗin ko yanzu ka siya. Shine wanda ba su sani ba, irin wanda suka sa kansu a irin electronic na sa kai, ba na karatu ba, ba bincike. Sai ka ga kamar irin ka je wajen da ake gyara su DVD, sai ka ga mutum ana kiransa injiniya, amma zai samu irin wannan batir din, sai ya faffasa, ya cire cell din, sai ya hada guda uku ko huɗu, shi kenan sai sa waya ya daure, sai yana sayarwa mutane da sunan ana amfani da shi a DVD. Za a ce ma zai awa 2, zai awa 3, zai yi kaza. Kawai batir din za hada ba board, wanda Bature bai yadda kuma hada wannan batir din ba board ba. Shi yasa an suka baka kaje kai amfani da shi sati ɗaya, in yayi yawa sati 2, sai ka ga ya mutu. Wata ran ma ranar da ka tafi da shi zai mutu, dan su da kansu ba su san cewa ga yadda ake amfani da batir din ba. Kawai daga sun hada akwai wuta, shikenan sai su baka. Ko kuma ka tafi da laptop naka, za su ce bari su canza ma batir, sai su fasa su cire batir din wani laptop ko kuma a cikin irin wannan, sai a jejjera maka ba tare da an sa wannan board din ba. Ko kuma board din laptop naka din da na wannan daban ne, BMS din. To shikenan, ana sa maka, kana tafiya, in kai caji da shi, kai aiki, ka gama, ka sake sa wuta, ba zai ba. Me yasa? Cell da kansa din daban ne. Yanzu wanda muka nuna ɗin nan, a in mai karatu ya gani, muka ce menene wannan? Yana da 5000 amp, amma ƙarya ne, local ne kawai, sun rubuta ne a jiki, amma ba na gaske ba ne. Yanzu za ku ga kamar wannan ba a rubuta komai ba, amma ba mamaki baya wuce 1000 milliamp kai. Wannan kuma 5000 milliamp, mana 5 amp kenan. To akwai na Samsung original kamar irin wannan, za ku ga tsoho ne, amma kuma ya fi ma sabon ƙarfi. Shi wannan kowane cell ɗaya in aka ce za a sayar ma, sai ka sayi cell ɗaya ₦1,000 ko 2,200 in kai wasa, ko 1,500. Yanzu guda huɗu ne a nan. Wannan kuma yanzu ka tafi sabo katakar, za a sayar ma ₦500. Kun ga ba yadda za a yi ka haɗa su. To in ba na Samsung ɗin ka samu ko na Sonic ko na LG ba, duk wani a cell ɗin da za a baka kawai sai dai a lallaba. To galibi ana samun matsala, ko kuma irin yadda muke amfani da irin electronic bike ɗin nan, e-bike kenan, wanda za ka ga shi ma akwai wanda yake da batir irin wannan a cikinsa, batir mai nauyi nan, za a sa masa guda uku in 36 ne, guda huɗu in 48 ne, wani ma biyar, wani guda biyu in 24 ne. Akwai kuma mai aiki da irin wannan batir din lithium, za ka ga cell cell din ne a jere a ciki. To in ka samu mai lithium, sai ka ga zai daɗe a duniya. In ka samu mai wannan, ba zai daɗe ba, saboda ƙarfin su daban ne. To amma mai wannan din ya fi tsada. To shi ma haka, lokacin da ya samu matsala ya lallace, in an kai wajen masu gyara, kawai sai zai samu irin wannan cell cell din ko na kasuwa, su faffasa su saya, sai su wawwalda su hada, sai su sa maka. In ka zo da shi, sai ka ga sati ɗaya kawai keke ya ƙara tsayawa, ko kuma ya lalace, ko baya gudu. Me yasa? Cell ɗin nan a ka'idansa, duk lokacin da ka hada, sai ka kawo BMS ka saka. To su yawanci masu gyara wannan ɗin ba su san ma ana saka BMS ɗin ba, sai wanda ya ta hanyar ya san wannan ilimin ta hanyar karatu. Wani kuma ya san ana sa BMS ɗin, to amma a ina zai samu BMS ɗin shine bai sani ba. To sai ka ga za a zo a haɗa maka wannan e-bike ɗin nan, sai ka ga ka tafi da shi, ka samu matsalan batir, ya lalace, baya gudu, ya tsaya, yana moving ya tsaya da sauransu. Duk wannan matsalar ne. To in mutum yana so a gaskiya ya ci abinci a hanyar nan, ya kamata ya san sirrika irin na batir. Sannan a jikin batir za ku ga yanzu misali ga wannan batir ɗin da yake lead acid ne shi ma, za ku ga cewa a jikin kowane batir, ku duba, Bature zai rubuta wasu abubuwa a jiki. Gashi nan, duk da mai karatu ba zai iya gani sosai ba, amma dai kowane batir ka ɗaga, a jiki akwai, za ka ga CVC, wani nau'i ne na yadda ake cajin ɗin batir ɗin. Akwai kuma cycle use, za a nuna ma 14.6 zuwa 14.8 volt. Akwai standby use 13.6 ko kuma 13.8 volt. Akwai kuma a 12 volt 7 amp hour kenan, shi daɗe abu da ƙarfin batir ɗin. Wani kuma 7 amp amma ba awa ba, duk akwai bambanci. Sannan akwai initial abin nan current wanda ya kamata ka yi caji da shi. To duk wayannan ka'idojin in dai baka bi, to batir ba inda zai je dukkansa. Shine abin da ake fama da masu sayar da sola ko kayan sola, suna fama da kwastoma da irin wannan matsalolin.
Na farko, shi mai sayarwan la'alla shi da kansa bai san irin wa'annan bambance-bambancen da kuma takniya da batir ba. Na biyu, wani ɗin ya sani amma ba zai bayyana wa mai saya ba. Wani kuma shi ma bai sani ba, mai sayan ma bai sani ba, bai nema a bayyana ma ba, zai je saya. Bayan kwana kaɗan sai ka ga yanzu ka haɗa sola, bayan wata 2 3 sai ka ji cewa solan wutan baya isa na, wallahi da fari an ce min zai ɗauki firiji, an ce zai min kaza kaza, amma yanzu awa kaza ya lalace. Ko kuma za ka je ka sayi irin DC fan ɗin nan ka kawo, sai ka ce wallahi bayan awa kaɗan, da yana yin awa kaza amma yanzu baya daɗewa, yanzu ya lalace. Ko kuma irin keke shi ma irin na e-bike ɗin nan, sai ka ji da fari wallahi yana iya kai ni Bulumkutu, ya kai ni Bagaro da ya kaza, amma yanzu baya wuce kasuwa. Wannan duk matsalan in baka san irin wato ilimin batir ba, a gaskiya za ka sha wahala. To yawanci hatta masu sayar da batir ɗin sola ɗin kaje kawai su kamfani suke duba, a ce a wannan kamfanin original ne, a wannan kaza ne, a'a ba kamfanin ba, akwai wasu abubuwa. Wayannan rubutun da kuke gani a jikin duk suna da ma'ana. To in baka san wannan ba, gaskiya ko dai za ku dinga yin rikici da kwastoma, ka sayar da abu suna mayar maka, ko kuma a ga cewa zalunci kake, alhali abin kuma kai ba zalunci kake ba, saboda kai ne baka da ilimin wannan abin ake baka wahala. Ko dai wata ranka dinga yin asara ko ka sa mutane asara, haka za yi ta tafiya. To akalla a gaskiya mutum ne ce zai aikin abin da ya shafi sola ko kuma irin gyaran abubuwan da suke ɗauke da batira ko kuma irin e-bike ɗin nan, a gaskiya ya san irin wayannan. Shine abin da muka faɗa da farko. Shi ilimi ba mamaki kana haɗa sola shekaru aro aro, kana haɗa batir ɗin, ka san kuɗinsa, kana zuwa ka saya, amma in baka san asirin irin wayannan abubuwan ba, to wallahi ka shiga uku. Sai ka je ka haɗa ana zagin ka, sai ka je ka haɗa ka sa mutane asara, sai ka je ka haɗa baya daɗewa. To ya kamata ka san irin wannan ilimin. In Allah ya kai mu ka gama littafin nan ko muka shiga electronic, insha Allah za mu samu dama mu haska da babban kyamara mu nuna irin wayannan abubuwan, mu feɗe biri har jela gwargwadon ilimin mu insha Allah. Sai muka ce ana iya amfani da batirin mota ko na Keke NAPEP a allon sola, amma fa a sani cewa ba zai daɗe ba, ko da kuma sabo aka saya a cikin kwalinsa, nan da wasu watanni zai mutu. Sai dai kawai a yi amfani da shi ta wajen kunna hasken wuta ko kuma a yi amfani da shi da rana. In ba haka ba, ba zai iya ajiye wuta domin a yi amfani da shi da daddare ba ko a saka inverter. Ma'ana yanzu misali batir ɗin mota, shi an yi sa ne dama yadda aka faɗa, an yi sa ne da technique ɗin ya karɓi wuta a take ya bayar. Sabanin sola, batir ɗin sola an ba shi dama ne ya karɓi wutan ya aje a cikinsa kuma ya daɗe a aje, ba zai tsotse ba, duk lokacin da ka nema ya baka. Batir ɗin mota an yi ne ya karɓi wutan direct yanzu kuma ya baka a lokaci ɗaya. Saboda shi mota, lokacin da me ake buƙata da batir a jikin mota? Ma'ana lokacin kunnawa, in ka kunna motan da me yake tashi? Da wannan batir ɗin. La'alla su phone, la'alla su wuta ko ka kashe, su parking light, duk suna amfani da batir. To lokacin da ka kunna mota, injin ya fara aiki, yana ba da wuta, akwai abin da ake ce masa dynamo, wannan janareton kenan, sai dinga ba wa batir ɗin wuta. To wutan da yake bayar wannan a lokaci ɗaya, wannan janareton yana iya cire karan 20, wani 30, wani 40, wani 60. Zai cire wuta ne mai yawan gaske a lokaci ɗaya. To yana ba batir ɗin, batir ɗin zai karɓa kuma dare zai raba, baya bukatan ya aje. Nan zai ɗauki rabonsa, nan zai ɗauki rabonsa, nan zai ɗauki rabonsa. Shi yana caji, amma wutan da yake karɓa ɗin raba yake yi. To don haka shi batir ɗin mota, matuƙar da yana da ƙarfin da zai riƙe wutan koda na minti 1 ne, zai tayar da mota ko zai tayar da wani abu, zaka iya amfani da shi. Sannan kuma shi an yi ƙarfinsa baya wuce, akwai abin da ake cewa cycle. Kowane batir yana da life cycle, daɗewan da yake a duniya. Wani batir ɗin za a ce in kai caji ka sake amfani, kai caji kai amfani sau 100, shikenan batir ɗin ya mutu. Wani kuma za a ce in kai caji ka sake amfani, kai caji so 200, wani so 500, wani so 1000, wani so 2000. Irin batiran da yanzu ake ana cewa lithium titanic wannan ko titanium ne, yana da cycle, life cycle har zo za a ce ma so miliyon 1, so miliyon 2, so miliyon 20 misali. Za ka yi ka sake amfani, ka yi ka sake amfani. To batir ɗin mota ba haka ba ne. To amma duk da haka muka ce za ka iya amfani da batir ɗin mota ko na Keke NAPEP Amma ka sani fa, ba zai iya ɗaukan wai kayanka masu nauyi ya ta tafiya ko da daddare ka yi ta aiki da shi ba, amma dai zai iya baka hasken ra'a wuta. Duk yadda batir ya lalace, ko akan bola ka samu, in dai ka hada ka yi short cycle, insha Allah yana prat prat, yana dan ka wuta, ko kuma in ka auna volt din yana iya hawa 12, to zai iya kunna maka wuta ka kalli haske. To amma ka ce zan daura TV in daura kaza, ba zai iya ba, saboda karfinsa ya kare, ko kuma asali bai da ƙarfi, ko kuma asali ba don haka aka yi sa ba. Don haka yanzu za ku ga yanzu batir ɗin da yanzu na nuna, za ku ga in na haɗa, in na short nashi, ku duba, kun ga dai wannan shine batir, ga negative da positive waya. Kun ga in na haɗa baya kawo wutan komai, amma yanzu na sa caji zai ɗan ɗauki wuta, wannan wutan kuma zai ɗan bani haske. Amma yanzu fa batir ɗin ba ƙarfi, ya mutu, don ya daɗe ana amfani da shi. Kawai muka tashi training ne sai mu nuna yara abu da shi. To don haka in ka ce za ka yi amfani da batir ɗin mota, wata ɗaya, wata 2 zai mutu, domin cycle nashi kaɗan ne. Kar ka ɗauka cewa za ka more sa. Haka batir ɗin Keke NAPEP da sauransu, in ba batir ɗin sola ka siya ba, bai da cycle da yawa, tini zai iya mutuwa. Don haka in ka tashi dole ka nemi batir na sola na asali. Amma in ka nemi batir ɗin da ba na sola ba, to ka tabbatar kai ma wannan batir ɗin fa ba zai daɗe maka ba. To kamar yadda muka faɗa, batir ɗin da ya fi amfani a cikin batira, ko dai mutane ne ba sani ba, kaga wannan wanda ake ce masa lithium ion ɗin nan, da ka saye misali a ce lead acid batir kowane iri, ko da a ce ma irin na sola ɗin ne, matuƙar ba irin mai tsada sosai ba ne, da ka saye shi misali a ce ma an sayar ma ₦20,000, to gwara ka sayi lithium ion a ₦50,000, ko da girman su ɗaya ne. Domin wannan wanda aka sayar ma 20,000 ɗin nan, za ka iya ɓata irinsa guda biyar, guda 10, baka ɓata lithium ion ɗaya ba. Domin lithium ion za ka ga in dai irin na su Samsung ne, kamar yadda muka faɗa, sai ka ga yayi shekara 10 kana aiki da shi, 15, 20. Yanzu kamar tun zamanin Obasanjo, irin batiran da aka kawo, duk mai amfani da kwamfuta da wuya ka samu wanda babu a wajensa, wanda aka zo aka yi aiki da shi. Sai ka ga wanda ake cewa na INEC, irin su blue batir, ƙananansa da manyansa, har yanzu haka da nake magana akwai a wajena ina amfani. Me yasa? Yau shekara nawa? Shekaru aro aro. Saboda suna da life cycle so 2000, 3000, dubu kaza, za ka yi ta yin amfani da shi ba matsala, matuƙar board nashi, kamar yadda muka faɗa, wannan board ɗin akwai a jikin. Amma kada ka yadda ka yi kuskure ka yi amfani da lithium ion direct ba board. Yanzu kamar wannan wanda na faɗa, kun ga yanzu guda fudu, kowanne ɗaya yana da 3.7 volt, yanzu nan 12 volt. Kun ga zan iya sa komai yi amfani, amma yanzu ban sa masa board ba, kawai na hada da gam. To yanzu da za ka ɗauki wannan ka sa a jikin caji, kowanne yana da 22 amp. To yanzu gaba ɗayansu nan dai har yanzu dai 2 amp ne, 12 volt. To in na bari ya je 2 amp, ya riga ya cika, na bari ban cire ba, 2 point ya je kamar biyu da rabi ko zuwa uku, sai ya fashe, sai ya bombing, zai tayar da gobara. In kuma misali na yi amfani da shi hakan nan direct a jikin wani abu, ya daɗe ya sauka ƙasa da 2 volt, kuma ba zai ƙara aiki ba, ya zama Ajaokuta kenan. Saboda haka shi in za ka yi amfani da wannan batir ɗin, sai kana da ilimin batir, sannan kuma ka nemi board ɗin. Ana iya sayarwa kamar inda ake da kayan wuta sosai ana samu, duk da dai ba ka samu a waje inda ake sayar da ƙananan kayan wuta ba. Ko kuma in ka samu na wani a batir ɗin, misali yanzu za ka iya kawo wannan blue batir ɗin, na ga cewa 12 volt ne ko 24 ko 36. To in na samu wani batir kuma shi kuma ya mutu, sai in ga board ɗin nasu ɗan shi ma in dai 36 volt ne, sannan kuma akwai igiyan da ake irga, wani yana da igiya fudu, wani yana da igiya takwas, wani 10. To in dai na san yadda zan haɗa igiyan, sai in ɗauka an sa nan kuma sai in yi aiki. Yanzu haka dai muke ta amfani a irin, za ku ga wataran muna yawo da irin e-bike ɗin nan da irin wannan batiran, wani ya gani zai ci a haɗa masa ai kaza, bai san wahalan da aka sha aka haɗa ba. Batira ne aka haɗa tsoho a ciki, amma kuma an yi wasu dabarbaru a ciki wanda yanzu kai aka ce ma kawo kuɗi a yi wannan dabarbarun, a gaskiya ba kowa ne zai ba. Kuma dai irin wannan batir ɗin ka saya ba zai daɗe ba. To wannan kuma a gaskiya haɗa shi akwai wahala, sannan haɗa shi hatsari ne ga wanda bai da ilimin batir. To amma dai insha Allah a wannan channel ɗin namu, duk kamar yadda muka faɗa, duk abin da muka sani, insha Allah sannu ba ta hana zuwa, za ka koye shi in dai baka gaji ta wajen bibiyan mu ba. A taƙaice, Kamar yadda na faɗa, bari mu ƙara koma browser mu a batir lithium ion. Bari mu duba da yawwa. Yanzu ku duba, bari ya yi loading. Da yake wannan baya cikin littafin namu, akan intanet ne direct nake so in nuna mana wani abu na sirrin batir. Kun gani, wannan cell ne na menene? Batir lithium ion. Ku duba, kun ga lithium ion, ga kuma lithium ion din za a ce ma cell din shi ma girma girma ne. Kun ga wannan 18,650, wannan shine girman batir din. Za ku ga wani yana ƙasa da wannan, wani girmansa. Duk lokacin da za ka sa wani abu a baka model ɗin nan ko number nan, to irinsa za ka je ka nema. Sannan an ce maka rechargeable ne, yana yin caji, rechargeable cell. Voltage nasa kuma 3.7 volt, ƙarfin aiki kenan. Ƙarfin dadewa kuma 2200 milliamp hour. To akwai wani abin da ya kamata in kana mu'amala da wannan batir, ku duba, na ƙara wannan nashi, kuna gani a jiki. Akwai abin da ya kamata ka gane. Yanzu wannan batir ɗin an ce maka menene? 3.7 volt. Yanzu ka zai iya kunna ma handset, zai iya ba wani abu wuta. To lokacin da ka je ka ɗauko wani abin da shi kuma ƙarfinsa 3.7 volt ɗin ne direct, sannan kuma yana buƙatar misali a ce 2200 milliamp yake buƙata. Kagan ka ɗaura batir ɗin nan, zai ɗauka, zai kunna, zai aiki, amma zai kashe batir ɗin da wuri. Don haka ake so duk lokacin da za ka yi amfani da batir ɗin, kar ka zo ka ɗaura masa abin da ƙarfinsu ɗaya ko ya fi ƙarfinsa. Kuma ba amfani da shi direct. In ka ɗauko yanzu, nan shine positive, a nan shine positive, nan shine negative. Kun gani, ga minus, ga plus. To in ka zo ka ɗaura direct, za ka yi ta aiki da shi, amma kana bari fa yana sauka gaba ɗaya. In ya sauka ba zai ƙara tashi ba, ba zai ƙara ɗaukan caji ba. Sannan kuma wannan abin da ake cewa milliamp hour, ma'ana yanzu in ka ɗauko, ko da yake wannan shi ma za mu shiga wani abu daban na electronic a taƙaice dai, amma dai abin ilimi ne. Kana da wani abin da yake da 2 amp, wato shi milliamp ɗin in ya kai 1000 shine amp ɗaya. Yanzu m ɗin nan milli, a kuma amp, milliamp hour. Ma'ana ina da wani abin da yake cin wutansa yana cin amp ɗaya misali. Idan na zo na ɗaura wannan batir ɗin, kun ga zai bani, zan yi aiki har awa 2 kenan. In na zo na ɗaura abin da yake da 2 amp, in na ɗaura a nan awa 1 zai mutu. In ina da abin da yake cin 4 amp, in na ɗaura a nan ba zai wuce minti 30 ba. In ina da abin da yake cin 8 amp, in na ɗaura a nan ba zai wuce minti 15 ko 10 ba. To amma fa zan ciwa wannan ɗin batir. Shi da ma'anan amp hour, milli amp hour. Akwai kuma wanda ka ɗauka babu h ɗin nan, ma'ana hour, sai a ce ma 2200 milli amp. To irin wannan in baka iya amfani da shi ba, shine zaka kashe shi da wuri, wanda babu awa a jiki, domin wannan awa ɗin akwai sirri a jiki. To ba a taƙaice dai mun yi magana akan me? Mun yi magana akan batir. Batir ɗin sola, in za ka yi amfani da shi, in baka iya amfani da shi ba a gaskiya, kun gani wannan kuma batir ne shi ma irin 9 volt na wanda ake sa su kyamara ko kuma digital meter, ga sunan dai. Wannan kuma lithium ne shi ma, irin wanda ake sa ko waya ko wani abu haka ko kyamara. To a taƙaice dai cell ɗin nan amfani da shi hatsari ne, amma ba batir ɗin da ya kai sa ƙarfi yanzu haka a kasuwan batir. Bari mu duba da lithium titanium da muke faɗa. Bari shi ma mu dubi hotonsa tun da muna magana akan batir, kar mu fita a cikin wannan na batir. Za ku ga cewa Yawwa, ga sunan. Na kara wannan, gashi nan lithium titanium. To kun ga, za ku ga wannan, gashi nan 35 amp. Ku duba cell ɗaya, amma kuma 35 amp. Wannan cell ɗayan ma'ana ya kai kaman girman blue batir kusan. Kun ga nan ma wayannan su ake cewa lithium titanium. Shi ya fi lithium ion ma ƙarfi, amma kuma yana da tsada. Ku duba ƙwaya ɗaya, wani ma sai kaga an ce maka 40 amp, wani ma 50 amp, har ma 100 amp. To a taƙaice dai, kar mu wannan mu shiga wani maudu'i daban, sai Allah ya kai mu a darasin electronic, insha Allah za mu ga wasu abubuwa. A taƙaice wannan shine batirin solar. In ba da wayannan batiran kai amfani ba, ka samu dai lithium shi yafi. In ba ka samu lithium ba, ka samu lead acid din, amma kuma na irin wayannan, ko kuma gel, ko kuma za ka ga la'allan ka je wajen masu yadda sola, ko kuma su za su iya ce ma wannan kamfani, duk da dai wani din yana da matsala, ba zai faɗa ma gaskiya ba, ko shi da kansa bai sani ba. Amma insha Allah akwai kamfanonuka wanda ba na irin na China China nan ba, masu ƙarfi, ko irin na India ko America ko Birtaniya da sauransu. Ka dai samu batir, sai dai akwai tsada. Za ka ji batir ɗaya 80,000, 100,000, in yayi ƙasa local 50,000, 60,000. To amma gaskiya shi ya fi da ka je ka sayi batir ɗin da wata 2, wata 3 za ka shiga matsala. To anan za mu tsaya, insha Allah a darasi na gaba za mu shiga a rukuni na uku, shine charge controller. Kar a manta, an kalli bidiyon nan, a yi like, a yi sharing, wanda bai subscribing ba yayi, saboda mu samu almajirai da yawa ta yadda za mu ci gaba da kawo irin wayannan abubuwa masu amfani. Namban mu na WhatsApp kuma zaka tuntube mu kamar yadda muke faɗa, 08027789545. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.